Shin ko ka san namiji na farko wanda ya taka rawar mace a Bollywood?
Labarin Anna Saluki a yau.
Anna Saluke shine namiji na farko da ya fara Anna Saluke shine namiji na farko da ya fara taka role ɗin mace a Bollywood. Masana'antar Bollywood na cike da mata masu fasaha da kwarjini, amma ka taɓa tunanin cewa namiji shine ya fara taka rawar mace a fim ɗin farko na Bollywood? To ku biyo ni zuwa baya, zuwa shekarar 1930. Fim ɗin farko na Bollywood, Raja Harishchandra, wanda aka yi shi 1930. Anna Saluke shine namiji na farko wanda ya taka rawar mace a Bollywood. Ya fito a fim na farko a tarihin Bollywood, Raja Harishchandra, wanda Dada Sahib ya shirya, wanda ake kira uban fim ɗin India. A cikin fim ɗin, Anna Saluki ya taka rawar Sita, matar Shriram, mace ce a tarihi da addini. Mai yasa namiji ya taka rawar mace? A lokacin, al'adar India ta hana mata bayyana a bainar jama'a. Mata ba su da 'yancin fitowa a fim saboda ƙyama, tsangwama da ƙiyayya daga al'umma. Haka ne yasa furodusan ya shiga neman namiji mai kamanni da mace. Ya samu Anna Saluki, wanda yake aiki a salon wajen gyaran gashi da kuma aiki a restaurant a matsayin waiter. Da aka yi masa kwalliya da kayan mata, ya dace da sosai da role ɗin da aka bashi. Daga baya kuma Anna Saluki ya sake taka rawa a fim ɗin Lagaan a 1914. Nan ma ya buga rawar Ram da Sita a fim ɗaya, wato ya taka rawar namiji da mace. Abin mamaki da tarihin duniya bai manta ba. Wace ce kuma mace ta farko wacce ta fito a fim ɗin Bollywood? Bayan fim ɗin Raja Harishchandra, sai aka ƙara samun mace wacce ta fito a fim ɗin Durgabai Kamal, wato a 1914. Lokacin ra'ayi ya fara sauyawa kaɗan kaɗan. A cikin duniyar da ta haramta wa mata bayyana fasaharsu, namiji ne ya ɗauki wannan ragamar ta buga role ɗin mace domin fim ɗin farko ya tabbata. Anna Saloki, wanda ba ɗan wasan kwaikwayo ba ne daga farko, amma ya tsinci kansa a cikin namijin farko a cikin tarihi da ya maye gurbin mata a fina-finai lokacin da duniya ta gaza karɓan mace a allo. Ya sa sutura da kwalliya, ya zama kamar mace, ya tabbatar da abin da ya bullo da sabon babi a tarihin Bollywood. Shine ya fara ɗaura gindin fim, amma ba a tuna hakan da kafar shi. Kamar yadda wasu suka tsaya wa fim da jini da hawaye, wasu kuma kamar su Anna Saluki sun tsaya da juriya da rashin fahimta. Shin da babu Anna Saluki, da Bollywood za ta fara? Ta ga masu kallo, shin kana ganin abin da Anna Saluki yayi ya nuna kishin fasaha ne, ko kawai juyin yanayi ne ya tilasta masa haka? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Wannan ba fim bane kawai, tarihi ne da ba za a manta da shi ba. Ku ci gaba da biyo mu a wannan page namu da channel namu don samun sababbin tarihi da kuma abubuwa masu muhimmanci da za su inganta rayuwa. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.